مرشدا بهدايته، وأسرى به ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى، ثم إلى السماء مجاوزا إلى سدرة المنتهى، إلى قاب قوسين أو أدنى، ثم رجع متخوفا بهبته وأثناه بكلامه القديم الذي هو صفة ذاته قائلا: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال اسمه باسمه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة الله التي شهد بها نفسه بذاته. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا أصل وجود موجباته، أصل وجوده موجباته وسر مداداته، البديع الذي ليس في الإمكان أبدع منه ولا أكمل ولا أحسن ولا أجمل في جميع هيئاته، الجامع لما تفارق من العلوم والأسرار والمواهب والأنوار، وهو نور أرض الله وسماواته، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأوليائه وكل من انتمى إليه في بدايته ونهايته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب يسر ولا تعسر، عونك يا معين يا فتاح يا عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله يا مسلمين، muna godiya ga Allah wanda cikin yarda shi ne da taisiransa har muka samu kanmu a wannan majalisi na huɗu a cikin wannan wata mai albarka, watan Rabi'ul Awwal, wanda hijirar Annabi tana 1443, wato daidai wannan wata yana 11, miladiya tana 2021. Kamar yadda dai aka saba aka sani, wagga rana yawmul Ithnain ita ma insha Allahu ci gaba ne daga inda muka tsaya a cikin karatu da muke yi na sira da ma'aiki a cikin wannan littafi mai albarka, shine littafin nan na Al'ishiriniya. To kamar yadda jiya za mu shiga muka ce harful ain. To wannan harful ain, kamar yadda muka sani, bayan mala ya da wancan harafin, to yanzu ya shiga wannan harful ain. Cikin wannan harful ain, wato ya fara da gargaɗi na a dinga tunanin mai zauwa ba shiri, ita ce mutuwa. A dinga tunaninta, ita ce take rusa jin daɗi. To mutum ya shagala da tunaninta shine fiyayyen shiri wanda za kai a yau alƙiyama. To shine mala ya fara gaya mana a cikin baiti na farko, wanda Ibn al-Mahib ya ce: ala fakhsha sahamal mauti an kulli marsadi wa khaframiyan minhu mata yarmi yaqsidi. Da farko yake gaya mana alaka falka kaji, yana falkar da kai ga abin da yake zai riske ka. Yace fakhsha, wato ka ji tsoron sahmal mauti, kibiyan nan ta mutuwa. Mutuwa tana da saham, kibiya. Kamar yadda muka sani a rayuwa akwai kibiya wadda mahalbi zai iya halbawa ya halba abin da yake buƙata, sawa'un ɗan adam ne, sawa'un ko wata dabba. To haka ne ma ita mutuwa, ita da kanta tana da saham. To ka ji tsoron wannan saham kyan, ka ji tsoron ranar tafiyarka, radda za a turo mala'ikan mutuwa ya amshi ranka. Ranar idan aka turo shi ba makawa tafiya ta kai, kuma baka san lokacin ba, baka da masaniya, yanzu ne, in an jima ne, cikin dare ne, da subahi ne, rana ta fito ne, da rana ne, da azahar ne, da baka da wannan masaniya. Kenan da haka fahsha, tunda baka da wannan masaniya, kawai ka ji tsoron sahamal maut, ka ji tsoron wannan Kibiya ta mutuwa an kulle marsad, daga dukkan wata madakata tana iya ta same ka. Wannan kibiya tana iya ta tarda ka, ba ta da waje mutuwa. Aina ma takunu yudrikum al-maut, duk inda kuke mutuwa tana iya zuwa, duk inda kuke ba ruwan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ba ruwan shi, duk inda Allah ya ce can zai karɓi ranka to can yake zuwa, ba ruwan shi. Mala'ikan mutuwa ya tabbatar da wani mutum wajen annabin Allah Sulaiman, ya tar da wani mutum wajen annabin Allah Sulaiman. To da ya tar da wannan mutum wajen annabin Allah Sulaiman, wannan mutum sai ya ga ana ta kallon shi. To yadda da ake yaga ana kallon shi sai yake ce ma Annabi Sulaiman, wane ne wannan? Sai Annabi Sulaiman yake ce masa, wannan fa shine mala'ikan mutuwa. A nan lokacin nan yake ce ma Annabi Sulaiman, to ina so a gaskiya inda mala'ikan mutuwa ya har ya fara ziyartar wannan, ka roƙi ka sa iskan nan da Allah kore ma ta kai ni can ƙasa Hind. To shi kuma mala'ikan mutuwa me yasa yake kallon sa? Yana kallon sa saboda an ce mishi wannan mutum fa karɓar ran shi za a. Kuma ina za a karɓar ran shi? An gaya mishi, Allah ya gaya mishi ƙasa Hind. Kuma shi ya tardo shi nan wajen Annabi Sulaiman, tsakanin inda yake da inda za a karɓar ran shi akwai tahiya mai nisa. Aka kai shi ƙasar Hind, yana shiɗa ƙasar Hind, mala'ikan mutuwa shi ma yana shiɗa. In gani shine aina ma takunu yudrikun. Yana zuwa an kai shi Hind, mala'ikan mutuwa ya shiga wannan gari shi sai aka gami can sai kibiyan mutuwa ta sami wannan mutum. Ta haka kenan ba a gudun mutuwa ko guntuwa ba ka ta bar ka tai wani wuri ka laɓe kar ta same ka, a'a, duk inda ka tafi tana nan wannan wurin. To shine malai yake gaya mana, ala fakhsha sahamal mauta an kullu marsadin, daga kowace madakata ka ji tsoron wannan sahamkin, tana iya ta zo ta same ka. Wa khaframiyan minhu, kuma ka ji tsoron mai jifar mutuwa. Mata yarmi yaqsid, ko yaushe fa ya saki kibiyan nan tashi, in dai ta tahi to samun abin da tattaye wajen shi take. Kibiya ce ba ta kaucewa. Ai ka san yanzu mutum komai gwanin ta shi wata rana yana iya jefa abin ya kiya. To ita kibiyan mutuwa in tattahi to yaqsidi, wato samu take, sai ta bigi wanda aka nema ta bige shi. To haka na ƴan uwa musulmi, ita mutuwa almautu kamar yadda malama suke ce, almautu ta'ti baghtata wal qabr sunduq al amal. Ita mutuwa tana iya zuwa baghta haka, baka shirya ba, tana iya zo maka hakan nan kowane lokaci ma tana iya ta zo maka. Sai dai mutuwa in ta zo kuma ba shi kenan ba karewa ce tsantsa, a'a, za a tashi daga wani gida a koma wani gida ne. Gane, an bar wanga gida za a tafiya wani gida ne. Shine wani malami yake cewa mai zuhudi, tafakkar aina arbabus saraya wa arbabus sawafin wal ishar, wa aina al-a'zamuna nadan wa ba'san, wa aina as-sabiquna zawul fakhar, wa aina al-qarnu ba'da al-qarn minhum min al-khulafa wa shumm al-kibar, ka'an lam yukhlaqu aw lam yakunu, hal shay'un yusana 'an al-bawari. Yace kai tunani ka gani, ina waɗanda yake da an ce ga wani ƙaramin yaƙi fita za su, ina waɗanda suke da raƙumma, ina masu dawakin nan wanda jira suke wal'adiya ta da, ina masu tsananin nan wajen kyauta da tsanani wajen yaƙi, ina ma'abuta alfahari, ina ƙarni bayan ƙarni na khalifofi da aka yi duniyan nan. Mala yake cewa kamar ba a yi su, sai ka ce ba a halicce su, ko ka ce ma duka duka ma ba a yi su. Yace to akwai abin da zai kare kanshi daga mutuwa? Akwai abin da zai kare kanshi daga mutuwa? Babu kenan ko. To haka ne mutuwa take. Da haka malam ya tunatar da kai, yana yaban annabi kuma yana tuna maka. Dan mi? Dan saboda ka ji tsoro ka kama annabi da kyau. Abin da yasa ake so a kama annabi da kyau, ai ta yaban shi a so shi, saboda mutu ko ta zo bagatata insha Allah za ka tsira.
Wa in shi ita da haka kaga da ya gargaɗe ka da mutuwa, ya ce ka ji tsoron mutuwa, ka ji tsoron baka da labari za ta zawwa. Yace wa in shi ita fawzan bin na'imil mukhallad alayka bi madhil Hashimi Muhammadi. Yace to in kana son ka samu rabauta, in ka mutu ka samu rabauta bin na'imil mukhallad, da ni'ima wanda yake mai dawwama, in kana son haka to mi za ka yi? Alayka bi madhil Hashimi Muhammadi. Yace to na baka, ina baka shawara, na fore ka kai ta yaban hashimin dangi shine Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Fala madha azka minhu fil aql wash shar'i. Yace babu wani yabo azka minhu wanda ya fi tsarki kamar yabon ma'aiki fil aql, a cikin hankalin masu hankali. Masu hankula sun tsaya sun ga babu wani yabo wanda za kai ka samu tsira, ka samu zaman lafiya duniya da lahira kamar yabon ma'aiki. Wannan duk masu hankali sun yarda da haka. Babu wanda za ka yaba ka samu haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa shar'i, haka a shari'a ma ta yarda babu wanda za ka yabo ka samu lada kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya yabe shi ya ce wa innaka la'ala khuluqin azim. Yabo ne daga Allah. Kaga Allah yake yaban abin shi kafin mu mu yaba shi. Dan haka haka al'ada, a al'adance ma, ga al'adance haka babu wanda ya dace a yaba kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yasa? Saboda jubilatul qulub ala hubbi man ahsana ilayha, ko zuciyoyi duka an halicce su akan son mai kyautata musu. Ko duk zuciya tana son wanda ke kyautata mata. To a duniyar nan duka akwai wani mutum wanda ya fi kyautata kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Akwai shi duka wanda dai ya kyautata maka kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam? Kenan in so ne a al'adance ma wanda dace ka so. Ta haka kenan son shi ya hau saman kowa, har na mahaifin sa Annabi sama yake har ranka. Sai ka ji Annabi, ka fi son Annabi da ranka da mahaifin nan ka da iyanka gaba ɗaya, sa'annan za a ce wa soyayya. To wannan shine abin da za mu ganewa a cikin wannan baiti da Malam ya kawo. Bismillah, salati.
فجذهم المودع كل مرفاد.
In shi ta fawzan bin na'im al-mukhallad عليك بمدح الهاشمي محمد. لا مدح أزكى منه في العقل والشرع. Kuma ne ci gaba ya ce fadunaka fajhad nafsaka ad-dahr musniya bima shi'ta min madhin wa lasta muwaffiyan haqiqata ma qad shala kana mu'liya. Sai kawo maka ismu fi'il, sai ce fadunaka, bi ma'ana ka riƙi wannan fa da nake gaya maka fa, ka riƙe shi fa, yaban nan na Annabi ka riƙe shi, shi zai ƙarfafa maka son Annabi fa. To shine fadunaka. Ga maka a wajen nan nuna maka wanda za ka samu tsira ko mutuwa ta zo ka samu a mutu lafiya, to ka riƙe shi fa. Fashhad nafsaka, kuma ka wahalta ranka, sai ka yi fa ƙoƙari. Ijhad nafsaka, ka wahalta ranka addahara zamani duka, musaniyan kana masa kirari, kana yabansa. Kakka yarda ka ɓata wani lokaci, kowane lokaci ka zan mai kirari ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka zan mai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kowane lokaci kana yi, kana yi, kana yi. To wannan shine zai sa in kana haka za ka samu rabauta. Imadul wara, Wato shine ginshiƙin halittu duka. Mun gane, Annabi sallallahu alaihi wasallam imadul wara shine ginshiƙin madogara ce. Ina ne za su dogara alwara halittu? Ga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yoshe wal muznu qad shahha bil haya, a lokacin da girgije yayi ruwa, yayi rawa ya sabko da ruwa. Shahha shine yayi rawa, muzun girgije gani ya taso kuma sai mana rawa bai zuba da mana ruwa ba. Sai shi alhaya yana zama almatar, alhaya haka, alhaya da alif almaqsura almatar. Mun gane, wai lokacin da girgije yayi rawa ya ƙi yayi ruwa, ai ka san ko in ba ruwa a duniya aka zauna ba ruwa, ruwa ba su shi ruwa, da mana ta zo a samu komi ba, ya kaggara ruwa, akwai wahala ko akwai rashin abinci ko. To shine in girgije ya ƙi ruwa, to ina mutane za su dogara? A wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kowa ya ce shi yau ta kan shi yake a yawmal qiyama, girgije yake ruwa ke ko kowa ya ce, duk mayan mutane sun ce a annabi, amma sun ce a yau ba su ke da wannan. Ina za a koma a fake? Ina za a koma a dogara? To shine imadul wara. A lokacin da kowa ce a ayo ba ni iya, ni ma ina da laifi, ni ma ta kaina nake, to sai a koma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi zai ceton mutane. Wa ghiyasuhum shine mai ceton sa, kage ghiyasa ne, shi ghiyasa ne. Wal barqu qad danna bil lam'i, a lokacin da walqiya ita ma ta yi rawa ta ki ba da haske, walqiya ita ma ta ki bugawa, kun gane, ba haske ba komai. To sai Annabi ya zan shine ghiyas. Sana hayyo dai kamar wancan ne, mutane sun rasa ina za su kamawa, ana cikin duhu, sai a koma a tafi wajen Annabi, sai a fita cikin wannan, sai a shiga cikin haske. Na'am, dole ka fajhad.
فدونك فاجهد نفسك تهرم فيها.
Sallallahu alaihi wasallam. Haqiqatu ma qad shada. Ghiyasuhum. Wannan baitutukan ba mu yi da bayanan su ba shi ko? Da muka ce fadunaka fashhad nafsaka dahra mutniyan, ashe akwai bima shi ita min madai, da irin abin da ka so na yau, irin abin da ka so na yau ka yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane halishi ka iya yaba shi, ka yaba shi, kai dai ka kyautata yabanka. Walasta muwaffiyan, sai da baka iya ka kawo duka abin da ake so, shine lasta muwaffiyan haqiqata, baka iya ka cika haƙiƙar kin wanda ka ji shahada, hakikan fa ya ɗaukaka shi. Muzuka na mawaliyan tun ma ba yanzu ba, tun can ma da mu'aliyan ne shi Annabi sallallahu alaihi wasallam maɗaukaci ne. To shine imadul wara wal muzun qad shahal bilhaya ghiyasuhum wal barq qad danna fi dam, shine abin da abin fasarta ba. To malam sai ci gaba ya ce falillahi dhikrun minhu fil qalbi qad hala. Falillah, lillahi, wannan mun fasarta shi, muka ce lillahi da muka ce mamaki, abin yabo, alheri mai yawa, shine lillahi da zikir. Abin mamaki ga ambato mai kyau minhu wanda za ka yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zikirun minhu, ambatansa, kamar duka muka ce zikiru, falillahi daru zikiru, ban mamaki, abin yabo, alkhairi mai yawa, ambata Annabi sallallahu alaihi wasallam fil qalbi, a zuciyar mumini, kada hala, ya zan abu mai daɗi.
Mumini mai cikakken imani ba abin da yake jin daɗi kamar ya yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa dinun, haka nan falillahi din, abun mamaki ajabin kudurar Allah, alkhairi mai yawa ga wannan addini wanda yake kawim, addini ne ga wanda muke a kansa, addini madidici, lam yuqassir, wanda ya zo da shi bai rage mana komai ba. Haka Allah ya gaya mana, bai rage mana komai ba. In gane, komai bai rage ba, wala qala, kuma bai ƙetare iyaka. Haka Allah ya san sa Nabi sallallahu alaihi wasallam da cika amana da isar da sako. Yake ce masahabbai a hajjatul wada, ala hal ballaghtu, saƙon jin na kai muku, kun ji duk abin da Allah ya ce in ga muku? Ce eh ya rasulullah. Yace Allahumma shahad. Allah ya sauko shi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. Yau addinin ku ya ce, ni'ima ta cika, shikenan annabi ya yi da aike kenan. Wa far'un, abun mamaki, alkhairi mai yawa, yabo ga wannan reshi, ala khairul usul ta'assala, akan fiyayyen asille aka assala wannan far'a, bisa fiyayyen asille. In an ce asille kamar foundation, to shi ta'assala an assasa shi, an assala shi, ya zama foundation ala khairul usul, akan fiyayyen usul. Hariqus sajaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam hayyo mai asalin tabi'o'i ne fil makarim, wajen abin da ya shafi karamci, wajen abin da ya shafi manyan tabi'o'i, wal ula, da wajen ɗaukaka. Ya ce fanahi ka min asal, ya ishe ka daga asalinsa, wa nahi ka min far'in, ya ishe ka daga reshi. Shi kilattara fa fi siyadati ma'ruf, fa ma shi ta min usun kare wa min sabti, duka uwa da uba duka yana da asali wanda yake sananne, kuma asalin da yake babu irin wannan asali. Na'am, falillahi.
ولله ذكر منه في القلب قد خالا.
Wa far'un ala khairil usul. Hariqus sajaya min asalin wala min far'i. Yace min alqawmi fa la haqqun yuda'u ladayhim. Wai shi wannan far'akin da ake magana, wannan reshen Annabi sallallahu alaihi wasallam, min alqawm, daga cikin wasu manyan manyan mutane yake. La haqqun yuda'u ladayhim, babu wani haƙƙi wanda zai tozarta wajen su fa, babu shi. Mutane ne na kirki wanda ya fito cikin su. Lahum sharaf, suna da matsayi da girma. Asnahu an kana minhu, wa abin da ya haskakar da wannan sharaf, ko abin da ya fito da wannan sharaf, abin da ya sa wannan girman nasu ya ɗaukaka, an kana minhu, saboda annabi daga cikin su ya fito. Inda ba ya cikin su ba, an ji su yanzu ba za a ji shi ba, ko ba za a ji Laraba ba da yanzu, saboda ya fito cikin su. Bale ma waɗanda yake Banu Hashim. In gane? Yace fa kam usratin fidda da abqa ilayhi, wai nawa su da yawa kenan usratin, wato wata tabi'a da wani hali mai kyau wanda yake usra ne, kamar gado ne su a ɓangaren su, gado ne, kowa zuwa ke gada, hali mai kyau gado ne wajen su. Fiddahar, a cikin zamani duka, abqa ilayhi, da ya dawwamar da wannan abin zuwa gare su. Sannan kaga asalin Annabi sallallahu alaihi wasallam asali ne wanda yake sananne. Yace fa aslu khairi ibadallahi min mudarin, Wa min nazari ila Adnan zi ƙaramin khairul julud wa julud alkhair innahum humul julud al khair al khalq kullihim عز النخيل بعز التمر إنهم بعز سيدنا اعتزوا على الأمم من ذا يفاخرهم فالمجد ميزهم عن الأكابر والأبناء في القدم. Yace asalin fiyayyen bayan Allah daga Mudar, daga Nazar har zuwa Adnan, ma'abuta karamci. Yace fiyayyun kakanni wajududul khair, kakanni na alkhairi, innahum cewa su humul jududu, su ne kakanni li khairul khalq kullum, ga fiyayyen halitta baki ɗayansu. Yace ghizzun nahil bi izzat tamari, in ka ji ana cewa wannan iccen dabino akwai fa daɗi, to ina samu daɗi? Ta wajen izzat tamari, dabino shi ke da daɗi. Kin gani shine yasa kenan innahum bi izzi sayyidina, cewa su da buwaya shugabanmu Annabi Muhammad i'tazzu ala al-umami, suka gwada buwaya akan dukkan al'umma. Man za yufakhiruhum bil majd, wa zai fito ya ce na ya fito, ya fito da su, yayi na fito na sun fito su ya fito ya gwada alfahari. Fal majd mayyiz, wannan girman shine ya bambanta su an al akabir daga mayya wal abna fil qidam, tun can da haka suke su sun sami girma saboda Annabi ya fito cikin su, sai zan sunan su bai bacewa har duniya ta tashi, su ake kira. Hatufun ala su'al, shi Annabi mai nuna tausayi ne akan mai son a bashi, mai neman a taimaka masa. Hanin alaihim, kuma mai tausayin su ne, mai nuna jin kai akan su ne. Safuhun, ga kau da kai, bila atabun, ba raurauka. In gani in ya ce shi ke na ya fi maka, ya fi maka, ba ta ya ce in ba dan kaza ba, a'a, ba raurauka. To kuma ga jawadun ne bila mana, ga kyauta ba hana. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min alqawm.
من القوم لا حق يداع لديهم.
Wa abdul asna. To ya ce fa bil haqqi qad wasa wa bil haqqi qad wasa wa min kulli jabbarin binasiyatin nasa manaqibuhu la wasama fiha liman lasa ajaibuhu kat-turbi wash-shuhbi wal hasa. To yake cewa fa bil haqqi qad wasa, to kamar ka ce qad wasa bil haqq. Nabi sallallahu alaihi wasallam qad wasa bil haqq, wai hakikan yayi wasici da a riƙi gaskiya, yayi wasici da gaskiya. Mun gane Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi ne, yayi wasici da gaskiya. Wato kayan kenan Allah karɓaran shi ya bar wani muhimmin wasici, wanda wasicin nan ya ce idan da mun riƙe shi, in muka riƙe shi, ya ce to hal abada ba za mu ɓace ba, har abada ba za mu shiga cikin fitina ba, har abada ba abin da zai samu, makiya ba su iya. To ko kuna tana da wasicin da ya yi ga al'ummar shi? Shine abin da malai kana fa Ibn al-Mahdi bil haqqi qad wasa, qad wasa bil haqq, yayi wasici da gaskiya. Kuna tana da wasicin tsakanin Makka da Madina? Ya tsaya wani wuri yayi wasici, yayi wa'azi, yayi gargaɗi, ya ci ko mutane, ni fa mutum ne ni ma wanda yake Allah ya fito ni cikin ku, ko shine wasicin, ko kuna tana da shi? Ni sunan wannan wuri inda yayi wannan wa'azi? Humman ko humman suke ce mishi. Ya tsaye wasici ya ma mutane, shine wasicin da malai shine wasicin da duk malamai suke ta Annabi.
Gani ya gargaɗi sahabbai, ya ba su fa'idodin abin da yake in suka kula da shi shikenan duniya da lahira. Na farko ce littafin Allah, ku riƙe shi, ku riƙe shi da kyau, haske ne, shari'a ne. Kuma ya ce a kula da ɗan gidan shi ko. To shine nan a cikin nan mamala ya kawo cikin abin da ya ce ni tarikun fikum ma in akhadtum bi lan tadillu. Wato cikin wasiyar annabi yake ce mana ya bar cikin mu abin da idan muka riƙe shi ba mu ɓace, shine kitabullah wa itrati fanzuru kayfa takhalifuni fiha. Yace ku riƙe littafin Allah, in ku riƙe littafin Allah ba ku ɓace, in kuka riƙe ƴan gidana ba ku ɓace. Da haka ku tsaya ku duba ku gani ya za ku maye mini game da waɗannan abubuwa guda biyu, kitabullahi wa itrati, ya za ku yi da su. Annabi da ya wasici ya ce a riƙe su waɗannan guda biyu, su ne ke tahiya da addini. In an riƙe littafin Allah aka riƙe ƴan gidan ma'aiki ta addini a tafi lafiya lau, kamar yadda annabi ya faɗi. To amma in aka saki littafin Allah aka saki ƴan gidan annabi, za a koma kara su ke haka za a zama ba jagora da kirki za a zama. Eh, shi ne lokacin da muke ciki ko lokacin da muka je kuma ba yau ba ne abu kaka ce yanzu mu hakan ka a'a, sai takan yi mahakan lokacin mu sai mu yi yanzu lokacin da muke zamana a nan yadda muke kallon in gidan annabi ba haka ake kallon su can da. Ko kun san da wannan yadda ake kallon in gidan annabi yanzu sai kaga can da ba haka nan ba ne, tun farko farko tun ma akwai sahabbai ke an riƙe wannan wasiya ta annabi ko. To shi ko menene riƙe wannan? Me hana a riƙe kan wannan wasiya? Me yasa ba a riƙe ɗan gidan annabi? Me yasa? Saboda san me? Kowa girma yake so, kowa so yake san shine khalifa. Mun gane? Kowa so yake shine zai kama gaba. To shi kuma annabi ya ce a kula da su waɗannan. In kun kula da su to shi kenan addinin ku zai kyau. To san duniya da san abun duniya da san dai a ce mu ne shugabanni kawai, to shine ya sa muka yi watsi. Sai aka yi watsi da littafin Allah, saboda in an bi littafin Allah an bi mu, an bi ɗan gidan annabi. Annabi ya ce la as'alukum ajran illa mawaddata fil qurba. Ba wani abu nake so, abin da yake so ku kula da ɗan gidana, soyayya. To kaga wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub. Sha'airallah ne kula da littafin Allah, kula da ɗan gidan annabi sha'airallah ne, kamar alamomi ne na addinin Allah, dole wanda za a kula da su, kamar aikin hajji ne. To wannan sai waɗanda yake Allah ya tsarkake zuciyarsu, mutane masu jin tsoron Allah kawai suke samun haka. Amma sai aka zamana lokacin da aka yi wannan san duniyar ta rufe mutane ido, ba su ga littafin Allah balle su ga ɗan gidan annabi. Sun san kamar yanzu kamar da fuqaha suke cewa ne, yanzu in kai malami ne na fiqh, mun gane wanga ɗan gidan annabi malami ne na fiqh, aka ce kuma kai mai ilimi ne, shi ma mai ilimi ne, wa za a ba gaba? Wa za a ba gaba? To kaga matsala ko shi aka ce a ba gaba. To kai kana da hasada da ƙyashi fa. To aka ce in kuka zo ana rigima shugabanci, aka ce ga ka ga ɗan gidan annabi, wa za a to ka san ɗan adam da kiyayya da san shugabanci. To kaga inda matsalar ta taso na, kamar su suke da gaba. To ana son kuma kowa na son ya ce shi ne shugaba. In kana son yanzu ka ce kai ne limankin masallacin ga kai za a ce wani ya zo kama maka, sai dan Allah ya gyara ma zuciya. Kaga wanga abu haka shari'a ta ce, cikin halil ma haka aka ce, kai masani ne, wanga masani ne, wanga dan gidan annabi ne, kai kuma ba ka cikin jinin gidan annabi, sai ka shaye ba sai in ya ce ma shiga. To haka shugabanci yake. To amma alhamdulillah nan wajen ai muna karrama su ko, sai dai shugabancin ne ya mace muna so karama da muke musu ana sa su gaba, har limancin an ba su, har alkalancin an ba su, kamar girmama shi nasu ne ke mai girman su ne. To amma shugabancin fa shi ma nasu ne ko ba nasu ba?
A siyasa ai su za a bari ko in ana so a zauna lafiya su za a ba, su za a ba su riƙe. To shi ne Allah ya ce inna ma yuridu Allah inna ma yuridu yuzhiba ankum rijsa ahli yutahhirakum tatheera. Sai tsarki Allah ya ce tsarkake su zai. To kai kamata su je nan fa annabi sharifi fa shine ake yi sharifi. Ka san ko bai kama da kai ko kai da baka samu hakan gaba. Yana da wani hasken da yake ɗauke da cikin jinin shi, kai ba ka da shi. To kenan dole ka goce ko. To yanzu kaga kitabullah da itra mi suka zo. A wancan lokaci fa tun akwai sahabbai aka dinga kashe su fa. Shine nace muku yanzu fa ba abun muka waiwaya ba, abin da aka yi balla ta ba nan yanzu ba ai. Tun da in kana magana sharafai yanzu ka samu Hassan da Hussein wa za ka ce? Da sauran ƴan uwansu. To gaba ɗaya aka yake su. Aka kashe wa. Aka kashe wa. Sai fa aka kashe. Yace wa billahi qad wasa. To bil haqqi qad wasa, na farko qad wasa wasiya kenan. Na biyu kuma ya ce qad wasa billah. Nan wasa qad wasa kai ba. Wacce na farko wasa bi tashdid sad. Nan na biyu bai da shadda, qad wasa kan wasa wasa bi ma'ana ya kai mutane ga addinin Allah. Bil haqqi wa bil haqqi qad wasa, kuma wa billahi qad wasa. Can yayi wasici shine wasa bil haqq, nan kuma qad wasa billah, wasa billah bi ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai mutane zuwa kan su riƙe addinin Allah. In gane shine kenan wasa, ya sadar da mutane ga addinin Allah. Yanzu ga muna riƙe da addinin Allah ko muna riƙe da shi. To wane ne ya kai mu ga wannan addini? To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace wa min kulli jabbarin binasiyatin nasa, kuma wa min kulli jabbar binasiyatin nasa, duk wani mai tsaurin kai nasa binasiyat nasa kamar ya kama gashin gaban kanshi, nasa kamar wannan nasiya, kamar wannan gashin gaban kai, nasiyatin kazibatun khati'a, wai kamar ya riƙe ba inda zaya. Bi ma'ana duk wani mai tsaurin kai Annabi yayi maganin sa. Yace manaqibuhu la wasama fiha liman lasa. Sannan darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam la wasama, wasama shine aib, babu aibi cikin darajojin Annabi ga duk mutumin da lasa kuma yana son ya aibanta abun ba ya samun aibi. Mun gane manaqibuhu darajojin shi la wasama fiha, babu wani aibi cikin ta gawa ga duk mutumin da yana son ya gano aibin. Wanda yake so aibanta ta to ba ta da aibi. Mun gane darajojin Annabi haka take. Duk wanda yake so aibanta wannan darajojin to ba ta da wannan aibi. Ga duk mai son ya aibanta ta ba ta da. To sa'an nan ajaibuhu, sai abubuwan al'ajabi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka turbi, su kuma ka ce ƙasa, yawan su kamar ƙasa ne. Ka turbi wa shuhub, ka ce tauraru ne, wal hasa ko ka ce tsakuwa ne. In an ce aka faɗi wannan ajaib aka mai da ka turbi wa shuhubi wal hasa, kenan ba su da adadi. Wa zalika an amsalihi laysa bil bid'i. Wannan duka abubuwan da ake gaya mana na abubuwan mamakin sa, an amsalihi, wato wajen waɗanda yake tamkarsa. Mun gane wajen waɗanda yake tamkarsa. In an ce waɗanda yake tamkarsa suwa kenan? Kenan annabawa ko? To wajen waɗanda yake tamkarsa, duk abin da aka ambata na yawan ajaibkin shi, to ana iya a gansu wajen amsalihi.
Laysa bil bid'a, ba shi ba ne zo farko. Kaka yi mamaki an ce annabi Allah ya tara mai kaza da kaza da kaza. Akwai annabawan da sun zo da abubuwa da yawa waɗanda suke nuna lalle alama ce ta kan cewa su annabawa ne. Mun gane kul ma kuntu bid'an, shi ba bid'an ba, shi ba farko ba ne cikin ma'aika, a shi ƙarshen su ne ma. Dukan su ma'aika sun zo da mu'jizat. To annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah sai tattara mishi. Da haka wa zalika wannan wato yawan ajaib ana iya aga an amsali daga wanda yake tamkashi, laysa bil bid'a, shi ba shi ba ne farko. Na'am.
وبالحق قد وسى وبالله قد واسى.
Manaqibuhu la الطيب والشهد والندى عن أمثال ليس بالبدع. Malam ya ci gaba ya ce rasulan, shi ma'aiki ne. Jami'ur rusul duna maqami, ya ce dukkan ma'aika da Allah aiko su 313 nan duna maqami, ba su kai matsayin shi ba. Dukansu Ubangiji Allah ya fifita shi a kansu. Basirun yara ma khalfahu min amami. Shi basir mai gani, Allah ya wanke idanuwan shi, yana da kashe na gaba da baya. Yara ma khalfahu, yana ga abin da ke bayansa, min amami, da gaban shi. Wanga baiti ne maulidi ma kashi ko me ya ce? Basirun yara ma khalfahu min amami. Maulidi ya kashi ma kun karanta shi. Wa kana yanzuru min khalfin kama qubul. Haka mai maulidi annabi yake kallon ta bayan shi kamar yadda yake kallon ta gaban shi. Shi basir cikin hadisai duka haka ya zo ya ga masahabbai, wato ku gyara safin kun ga yadda na sa kaina gaba nan ina kallon alqibla, to ina kallon ku ta baya, kamar an yi mishi an aje bitar bayan shi yana kallon su. To shi haka ne Allah mishi kashafi. Alimun, shi masani ne, bima fil qalb, da abin da ke cikin zuciya, halakta ne lokacin da aka ɓoye. Kamar idan ka ɓoye wani abu cikin zuciyarka ka je wajen ma'aiki Allah sai nuna mai, sai ya gaya maka. Kamar yadda ya tabbata mun sha faɗi lokacin da wasu ko wani aka ɗauko shi ya zan kamar a ce komando daga Makka aka aro shi, aka ɗauko shi, aka ɗauke mishi komi da komi, za a biyan shi. Abinda ake so ya je ya kashe ma'aiki a Madina. Suka zauna shi da su biyu, suka zauna wajen Ka'aba, shi da wanda ya ɗauke shi. Ya ce abinda nake so zan ɗauke maka komi da komi, amma da sharaɗin ka je kashe Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a Madina. Ya shirya kuma ya ɗauki takobin shi ya komi. Sai da ya shiga zauna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yake gaya mai, wani ba kai da wani a Makka ba kuka zamana kuka shirya kaza da kaza da kaza da kaza, zai doki yauninka da yaunin iyalinka biyan bashi dan ka so ka kashe ni. Kaga alimu bima fil qalbi halak, ya koye abu shi kawai da su bi suka yi wannan sirri, shi ake shi zo kashe je ka. To yana zauna annabi ya bashi labarin wannan, ce wallahi wannan zance in ba ni da wannan mutum ba babu wani. Ta haka na yarda kai ma'aikin Allah ne. Sai kalmar shahada ya shiga musulunci. To haka Allah yake sanar da shi irin wannan. Ulumul wara fi lafzatin min kalami. In ka ɗauki ilimin ma'ana mutane gaba ɗaya wanda aka rarraba, an ba wani kaza, an ba wani kaza, an ba wani kaza, fi lafzatin yana cikin lafazi ɗaya daga cikin maganar shi. Saboda cewa utitu Jawami al-kalim. Ni da nan zo Allah sai bani matattaran kalmomi. Na abin da sai kun yi wajen littafi guda ne cikin ɗan lokaci guda sai in yi bayanin shi. To Annabi sallallahu alaihi wasallam an ba shi irin wannan, an ba shi wannan ilimin. Kama haka Allah ya gaya mana fawqa kulli zai ilimin alim. In kana takama ilimi akwai wani gaban shi ma akwai wani gaban shi har akai Sidratul muntaha. Magariyar tuka ke an kai annabi kenan. Shi ne wanda Allah ya karantar da shi. Alimin kuke cewa bila haddin hafizun bila dars. Ba wani azamai rubutu ba ce a ba ta sa'a. Ilimi ne kawai daga wurin Allah. Hafizun bila dars, ba darasi ba aka mai kiyaye, a'a daga wurin Allah, malamin shi Allah. Wala ajabun, malai yake ce akwai mamaki, ai ba mamaki an yi udala al-fard bil jam'i, a daidaita mutum ɗaya da jama'a, ko akwai mamaki? Walaysa ala Allah min mustankaran an yajma'a al-alama fi wahid. Wa zai ma Allah inkari in ya hada duniyar nan ga mutum guda? In ya ce ya ba da duniyar nan ga mutum guda, akwai wanda zai ce a'a? To shi ne ce wala ajab, ai ba mamaki an yi udala mutum ɗaya ne a daidaita shi da jama'a, a ce duka a kawo duk duniyar nan a zuba ta ga sikeli mu duka da mu da manyan aka annabi shi kaɗai sai rinjaye shi kaɗai, saboda darajar Allah ta yi mishi duka sai rinjaye mu. To haka Allah ya yi mishi. Na'am. Rasul.
رسول جميع الرسل دون مقامه.
Alimun bima fil qalbi. An yu'dala al-fardu bil jam'i. Mala ya ce ata akhiran qad bazza man kana qablahu fa akhadha bihi Allahu as-saliba wa ahla. Ata akhiran, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ata da Allah ya nufi sai ya zo shine na ƙarshe, shine ata ya zo ne akhiran a ƙarshen duka annabawa. Sai da aka yi annabi 312 sai ya zo shi na 313. To amma fa da ya zo shi ne na ƙarshen kuma kad bazza, hakikan sai zan shi bazza ya wuce man kana qablahu, waɗanda suka kasance kayan shi. An gane, shi ya zo ƙarshe shi kuma aka ba jagoranci. An gane, fa akhadha bihi Allahu salima, Ubangiji Allah ya kunyata, shine akhadha bihi da shi, akhadha bihi Allahu salima, Allah ya kunyata da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kunyata masu salib, masu kurwa, suna Almasihu ko masu bautar gumki, masu bautar salib. Salib wannan kurwa ta haka wanda Yahuda suka ce sun kashe Annabi Isa, sai aka yi wani mutum mutuncin shi aka yi salibcin shi, da suka ce salabu sun tsire shi haka, sai zan abin bauta haka nan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya zo, to fa akhadha bihi Allahu salib, Ubangiji Allah kumyata da shi, ya kumyata wannan salib masu bautar wannan gumikin, wa ahlahu su da kansu kuma masu bautar salib da kansu su ma suka kumyata. Menene kumyar su? Lokacin Annabi dole su ba da jizya. In sun ki shiga musulunci sai a ce musu dole su ba da jizya, kuma sun ba da wannan lamfan, kaga sun kunyata kenan. Wa ghalla yaday dhi ghadratin rama qatla. Na san kusan wannan baiti yana da fa'idodi wajen waɗanda suka san fa'idodin shi ko. Wa ghalla yaday dhi ghadratin rama qatla yana da fa'idodi wanga baiti, sai kun je wajen waɗanda suka san fa'idodin su ba. Wa ghalla yaday dhi ghadratin rama qatla, wannan sallallahu alaihi wasallam wato ghalla, Ubangiji Allah ya hana ko kace ya daure yadai hannuwa biyu na zi ghadra, Na ma'abucin yaudara rama qatla da ya nufin waye kashe annabi. Wane ne wanda zai gadar? Wane ne zai gadar? Ma'abucin yaudara. A nan wurin ana mai da magana daga Abu Jahl. Ya dai zai gadar, hannuwa biyu na zai gadar, ma'abucin yaudara. Khalla ya dai, Allah ya tsare hannu, ya kame hannu, rama qatla da ya nufin waye je ya kashe annabi. Abu Jahal ne wata rana ya yi magana da shi da ‘yan faɗin shi, yake ce musu, to ba Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana sallah wajen Ka'aba? To in shi sai ce musu, to ku shaida, na sake ganin shi yana cikin sajadan nan, zan ɗauko ƙaton dutse yana sajadan nan zo buga mishi. Ya ɗauki wannan niyya. Abokan shi suka zo suka yi zamne lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, Abu Jahal ya taso, ya ɗauko ya rarumo wani ƙaton dutse, ya nufo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. Yana riƙe da dutsen, kawai sai dutsen ya tsaya cikin hannunsa. Tun da hannun dutsen ya tsaya cikin hannu, ai buga shi. Dutsen kamar ya liƙe mishi haka. Dutse ne yana riƙe da hannunka, ya za ka ga jefa shi? Ba ka iya jefa ko? To shine khalla. Allah sai ya ɗaure hannu, sai ya gama shi da dutsen, sai aka matse hannu. Ba zancen kenan ka kaɗa shi. Shi zai kadara ne. Wai bai iya tarba annabi ba, yana cikin sujudi ya zo buga mishi. Kadara ne, ai zai kadara ne wanda ma'abucin yaudara ne. To sai Allah ya riƙe hannu. Sai aka gan shi yana baya da baya, baya da baya. To lokacin nan ne sai mutane suke ce, Abu Jahal ya ne haka? Ya ce, wallahi lokacin da na tsaye da dutsen nan, na tafi wajen shi kawai sai na ga wani amali gabana. Wannan amali na ne, da haka kuka ga na baya da baya. Aka ce Jibril ne. Annabi ya ce inda ya yarda ya matso nan da Jibril ya hallaka shi. To lokacin nan ne ya ta roƙo, yanzu kuma ai dutse ya ki sarka. Ai dole sai roƙo ko? Sannan ya ta roƙo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu muka ce ai safuhun ne bila aqli. Shi kau da kai ya fiya, aka ce shi ka an yafi maka. Sannan ya samu ya ce hai, irin wannan sai ka ce hai ko ka gaji da ma. To safuhun ne bila aqlin. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya ce masa ya samu ya aje dutsen. Ya ce awaidu hadhihi dar qad khuliqat lahu. Awaidu kamar abubuwa na al'ada wanda aka sani awa'id. Mun gane awaidu hadhihi dar, awa'id abubuwa ne na amfani kuma abubuwa ne wanda aka sani ga al'ada, su ne awa'id na wannan gida na duniya. Qad khuliqat lahu, an keta masa su. Mun gane an keta mashi al'ada. Abinda ka sani ga al'ada an keta mashi ga al'ada. To sai ya zan fahuratu, tunda an keta al'ada kamar abun mamaki sai kaga yana faruwa da shi. Shine keta al'ada, abinda ba a sani ba ga al'ada sai ka zo ka yi. Mun gane shine an keta mai al'ada. Da al'ada ba a san ana kaza ba, ba al'ada ba a san ba mutum ya tafi duk wuri ya ɗauki haske. Mun gane. To shine ya ce fahuratuhu lil-lam'i, fuskar shi haske ce, ita an bar ta dan haske, lil-lam'i ce fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fi zaka ga tana walƙiya. Wal kaffu lin-nab'i, shi kuma tafin hannun shi naba kwararowa suke da ruwa naba. Ai mun san baitin wannan, tafin hannuwan shi kwararowa suke da ruwa. Harkul al'ada ke an ce ga al'ada an taɓa ganin ruwa su fito cikin tsoka da ƙashi sai cikin ina, sai dai a kama za a gina rijiya ƙasa a ganin ruwa ko. To amma ga al'ada ba a san kai haka ba, a ga ruwa kamar famfo yana tawowa cikin yatsunka. To shine kenan an mishi har al'ada. Mun gane annabi haka yake. Mai maulidi yake cewa fa min kaffi ahmada qad fujjirat uyunan min al-ma'i yawman sama. Wato daga cikin tafin hannun Ahmad sallallahu alaihi wa alihi aka ga ruwa suna bugowa ranar kishirwa, da ana jin kishirwa, ana cikin dokar daji, ba ruwa ba rijiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce aka kwano, da aka kwano ya sa hannun shi aka ga ruwa suna kwarara. Aka sha, aka koshi, aka yi guziri, aka yi arwalla, aka yi sallah. To shine ya ce fahurratuhu lil-lam'i Wal kaffu kuma lin nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
أتى آخرا قد بز ما كان قبله.
Mala yake ce ma rafa'na bihi lil fahri arfa'a rayatin, wai mun daga mun cira saboda biyayyar da muke ma bihi, saboda biyayyar da muke ma annabi, rafa'na arfa'a rayatin, wato mafi ɗaukakar tuta muka ɗaga lil fakhr ta alfahari laha ga wannan tuta sawwaba al-aqyas suka nufi can al-aqyas masu hankula sai suka yi can min kulli ghayatin da kowace matuƙa ta ɗaukaka. Kenan ita tutar mu ita ce ta fi ɗaukaka da kowace tuta da ƙudurar Allah. Bi ma'ana al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam su ne ran nan za a ga suna da babbar tuta yawmal qiyama game da sauran al'ummomi. Wa in uddidat lirrusul ayun inayatin, idan ka zauna kana lissafawa ga su ma'aika wato ayoyi mu'jizoji inaya na kulawa da Allah musu, kamar ayoyi ne mu'jizoji ne na ikhtisas na keɓanta wadda take nuna waɗannan annaba ne wajen Allah. In ka zauna kana ta lissafa Musa yana da kaza, Isa yana da kaza, Nuhu yana da kaza, Salih yana da kaza, Shu'aib, duk dai ma'aika ka zauna kana lissafawa. To ma da yake ce mu kuma adadna lahu duna al-wara alf ayat, mu za mu lissafo maka in wanga ka samu ɗaya gare wanga ka samu biyu gare wanga uku, to mu za mu lissafo maka duna al-wara kuma bayan halittu duka fa, banda na halittu za mu lissafo maka alfa aya. Annabi yana da dubun aya za a lissafo maka su, wanda nashi ne wannan, wanda ma nashi ne, alfa aya mu'jiza dubu. Wa aktharuha kuma yawancin ta za mu kawo maka ita fi naqal, cikin yadda aka ciro ga bakin mazaji cikin hadisai kenan ko yu'dalu bil qat'i, kuma wannan naqalkin hadisan da aka ciro za a ƙarfafa maka su da cewa qat'iyyan ne, mun gane bi ma'ana mutawatir ne, hadisai ne masu ƙarfi, dilala qat'iyya ke gare su. In an ce dilala qat'iyya babu wani zancen ijtihadi, kawai sallah ma za ka yi haka nan mun gane shine yu'dalu. Wannan naqalkin wannan hadisan ana ƙarfafa su kuma bil qat'i da cewa hadisai ne wanda suka zo ta hanya mutawatira, ta hanyar da take qat'iyya ce, qat'iyyar dilala ba zinniyar dilala ba ce. Mun gane wajen ɗan usulu sun san qat'iyyar dilala da zinniyar dilala. An ce wannan qat'iyyar dilala ne babu ijtihadi ciki, da hadisin shi ya zo an ce ma kaza ciki, wannan ba zancen a yi ijtihadi ko aka ko haka aka ba haka nan bai. Sallallahu alaihi wa alihi. Na'am, rafa'na bihi.
رفعنا به للفخر أرفع رايات.
Laha sawwaba al-aqyas.